Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa jinkiri wajen aiwatar da sabuwar dokar zaɓe zai iya shafar jadawalin zaɓen shekara ta 2027. Shugaban hukumar, Farfesa Joash Amupitan, shi ne ya bayyana haka a yayin ganawa da ƙungiyoyin fararen hula a birnin tarayyar Abuja a ranar Talata.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta ja da baya ba wajen gyare-gyaren tattalin arziki, duk da irin ƙalubalen da aka fuskanta a farkon aiwatar da su. Shugaban ya bayyana hakan ne a yayin da yake karɓar tawagar Bankin Duniya, wato ƙarƙashin jagorancin Anajet.
Majalisar Dattawan Najeriya ta nuna matuƙar damuwa kan yawan taɓarɓarewar tsaro da yake faruwa a jihar Katsina, musamman a yankin Funtuwa, wanda ya kasance bayan hare-haren 'yan bindiga da ya sanadiyyar mutane aƙalla 34 cikin sa'o'i 24. Bayan sabbin hare-haren 'yan bindiga da ya sanadiyyar rayukan aƙalla mutane 35 cikin sa'o'i 24 a wasu ƙananan hukumomi guda uku a jihar ta Katsina. 'Yan majalisar sun bayyana haka ne a yayin zaman majalisa na ranar Laraba, inda suka yi kira ga shugaban ƙasa da ya ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan al'amarin a wannan jiha ta Katsina.
Shugaban kamfanin NNPC Limited, Malam Bayo Ojulari, ya ba da gudunmawar matatan man Dangote wajen daidaita tsarin samar da makamashi a Najeriya, musamman a daidai lokacin da matatan man gwamnati ke samun ƙalubale wajen aiki yadda ya kamata. Ojulari ya bayyana hakan ne a yayin taron Nigeria International Energy Summit wanda aka gudanar a shekarar 2026 a garin Abuja, inda ya ce kasancewar matatan man cikin gida mai aiki ta ba wa NNPC samun damar numfashi wajen tabbatar da wadatar samun mai a ƙasar.